Da bazarku. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Da Bazarku na wannan makon. A yau shirin namu zai leƙa jihar Taraba ne, inda aka yi kira ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Bali da Gassol, Honorable Jafaru Yakubu Ciroma, wanda aka fi sani da ADC, da ya fito takarar kujerar gwamna a jihar Taraba domin ci gaba da shimfiɗa ayyukan alkhairi da yake yi a jihar ta Taraba. Wannan dai yana zuwa ne bayan ganin yadda ɗan majalisar ya yi fice wajen gudanar da kaɓakin ayyukan alkhairi a mazaɓar da yake wakilta a majalisar tarayya da ke Abuja, inda kuma jama'ar da yake wakilta suke ganin ya dace a ce ya zama gwamnan jihar Taraba a 2027 maimakon ɗan majalisar tarayya, domin sun riga sun ga irin kamun ludayinsa. Wannan kiran dai yana zuwa ne bayan taron manema labarai da shugaban kamfanin Delight Media Trust Abuja, Muhammad Umar, ya kira a jihar Bauchi, inda ya shaida wa 'yan jaridun cewa yanzu fa lokaci ya yi da Honorable Jafaru Yakubu ADC zai faɗaɗa siyasarsa a jihar Taraba baki ɗaya domin ya ci gaba da shimfiɗa ayyukan raya ƙasa domin tsamo al'ummar Taraba daga halin da suka tsinci kansu. Ga dai abin da Muhammad Umar yake shaida wa 'yan jaridun.
Ina marabtar 'yan uwana 'yan jarida da muka kira su domin muhimmin wannan zama. Muna fata da muka fara zaman nan lafiya, Allah sa mu gama shi lafiya. A makasudin wannan zama a taƙaice shine zama ne domin mu yi wa wani ɗaya daga cikin abokanmu, yayinmu, iyayenmu kira a wannan jiha ta Taraba. Ba kowa ba ne illa Honorable Jafaru Yakubu Ciroma, wadda aka fi sani da Jafaru ADC, wadda shine member House of Representative mai wakiltar mazaɓar Beli da Gassol a babban birnin tarayya Abuja. Makasudin wannan taro, wato mun kira ne domin mu yi kira ga shi Honorable Jafaru domin ya zo ya yi takarar gwamna shekara ta 2027 a jihar Taraba. Ba don komai ba, wannan kira kira ne da muka ga ya kamata mu yi shi a daidai wannan lokaci, ba don komai ba saboda idan ka bi tarihin wannan bawan Allah, tarihi ne wanda lalle ƙwarai da gaske tarihi ba zai manta da shi ba a dukkanin wuraren da ya aiki har zuwa halin da yake a yanzu. A kusan lokacin da yake aikin ɗan sanda, a matsayin mu na 'yan jarida mun shaida, mun tabbatar cewa kusan irinsa a cikin 'yan sanda ba su da yawa. Sanin dattako, mutuntawa, aiki da gaskiya, riƙo amana da sauransu, wanda yake wannan shi ya janyo a wancan lokaci shi mai gidanmu kuma ubanmu, wato shi tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, ya ɗauke shi a matsayin ADC. To wannan ya nuna a wannan zama da suka yi kusan shekaru da dama, kusan ni a wancan lokaci wanda ya sa na samu ƙarfin gwiwa shine na yi aiki da su a majalisa, kuma na ga irin yadda shi Jafaru ya taimaki mutane, na ga irin yadda Jafaru yake mutunta mutane, na ga irin yadda Jafaru yake taimaka mutane, na ga irin yadda Jafaru yake da amana, na ga irin yadda Jafaru yake da tausayi sauransu. Wannan shi ya ba da dama aka zauna lafiya, aka yi aiki lafiya. Wannan amana ta sai ita ta janyo shi Aminu Waziri Tambuwal tare da al'ummar wannan mazaɓa ta Beli suka yi kira wa shi wato Jafaru kan ya zo ya takarar gwamna a takarar ɗan majalisar tarayya a wancan lokaci a wannan mazaɓa, kuma ya zo ya yi wannan takara domin soyayya da mutane suke masa da alherin da suke masa, suka zaɓe shi ya zama ɗan majalisar tarayya. To wannan karo a lokaci ne da ya kamata mu yi kira domin ya zo ya takarar gwamna a wannan jiha saboda wa'yancan dalilai da na faɗa, kuma saboda bisa adalci da mutuntawa da sauransu, a shi yasa muka kira ku ko muka ce daga wannan jiha ta Taraba mun ɗauki nauyi kowa ya zo shi nan gun da za mu yi taron manema labarai ya shaida wannan zama da za mu. Saboda haka Jafaru, kamar yadda wani ɗaya daga cikin wani abokanmu yake cewa, ya kira ne yake ce min Jafaru ne sunan gwamnan jihar Taraba kan Jafaru ne. Na ce a'a, ba Jafaru ba. Ya ce to ai ya ga abin da Jafaru yake yi kamar shine gwamna. Na ce wallahi ba Jafaru ba gwamna ba ne, dan majalisar tarayya ne mai wakiltar mazaɓan Beli da Gassol. Ya ce to wallahi abin da kake yi gwamna ma baya yi Jafaru. Na ce masa mun sani, kuma shi ya kawo mu ga dalilin da ya sa muka ce ma za mu yi wannan taro na cewa Jafaru ya zai yi wannan takara ta gwamna a jihar Taraba. Saboda haka Jafaru a jihar Taraba a wannan mazaɓa ta Beli da Gassol, lungu da saƙo, wallahi ba gunda alkhairin ka bai je ba, wallahi babu wajen da alkhairin ka bai je ba. Wannan abin da mai kicin mu ya nuna mana kenan, muna da hotuna da bidiyo da dama da ya nuna mana haka. Sannan kusan a jihar Taraba gaba ɗaya local government da ake da su, wallahi wallahi babu wata ƙaramar hukuma wadda alkhairin Honorable Jafaru Yakubu a Ciroma ADC wallahi bai je ba. Ko ina lungu da saƙo alkhairin ka ya kai. Me ya rage? Abin da ya rage shine ka zo ka riƙe gwamnan jihar Taraba kamar yadda Aminu Waziri Tambuwal ya gina Sokoto, ya gyara Sokoto, ya maida Sokoto sabuwa, ka zo ka maida jihar Taraba ita ma ta haka. Kuma lalle idan Jafaru bai amsa wannan kira ba, kusan ba zai haɗu da fushin mutanen jihar Taraba, zai haɗu da fushin mutanen wannan mazaɓa.
Tasa. Saboda kuma ni ban gama dalilin da yasa zai ce ba zai amsa wannan kira ba don komai ba, saboda a wancan lokaci mutane suka kira, suka masa wannan kira, ya amsa kuma suka zaɓe shi. Yanzu ma mutanen ne suke kira, saboda haka yanzu ma su ne za su zaɓe ka. Saboda haka babu dalilin da yasa ba za ka amsa wannan kira ba, babu dalilin da yasa ba za ka share wa mutane hawayensu akan wannan kunci da suke fama da shi a jihar Taraba, na rashin dattako, na rashin mutuntawa, na mai da kowa saniyan ware, na rashin zaman gwamna, na rashin kashewa al'ummar Taraba kuɗin su a jihar su. Gwamna baya zama sai yawo da sauransu, ba abin da ake yi a jihar Taraba sai cin kuɗi, sai cin kuɗin al'ummar jihar Taraba ake yi. Saboda haka gwamna na Taraba a yanzu bai dace ba, bai cancanta da al'ummar jihar Taraba ba. Saboda haka Jafaru, kai ka cancanta, kai ka dace ka yi gwamna a jihar Taraba a halin yanzu, halin da ake ciki, domin irin ka mutanen Taraba suke so, irin ka mutanen Taraba suke ƙauna, ita irin ka mutanen Taraba suke bege. Saboda haka lalle muna kira ka amsa wannan kira cikin gaggawa, kuma insha Allahu daga yanzu, daga wannan lokaci mun ƙudiri ko mun ɗauki dama da za mu shiga lungu da saƙo a jihar Taraba domin mu shaida musu ƙudirinka na tsayawa takarar gwamna a jihar Taraba. Saboda haka insha Allahu wannan abu mun ɗauke shi, kuma yanzu kusan za mu fara shi daga yanzu har zuwa zaɓe, har zuwa ran da zaka amsa mana a wannan kira namu. Saboda haka kamar yadda na ga wannan social media yana magana da yake wannan taro namu ana nuna shi kai tsaye yanzu a page ɗinmu na jarida. Na ga wani yana comment cewa Jafaru ya ɗauki nauyin mu ko ya ba mu kuɗi da sauransu. To asali ma Jafaru bai san za mu yi wannan taro ba, Jafaru bai san mun yi wani za mu yi wannan gangami ba. Saboda haka kusan ma waɗanda suke nan wajen bana tunanin cewa ma Jafaru ya san mutane 10 daga cikin mu. Saboda haka wannan kawai adalci ne da mutuntawa da muka ga cewa ya kamata a ce mu yi wa shi yawa, mu yi wa shi Jafaru, domin abin da ya dace mu yi kenan a sauransu. Kuma abu na ƙarshe, a yau in ka duba Jafaru a majalisar ƙasa ma da ya je, Jafaru ba ɗan ɗumama kujera ba ne. Dubi irin ƙudure-ƙudurce da yake kai, da yake kawowa a majalisa. Dubi irin faɗi tashi da yake yi wajen nemo wa al'ummar mazaɓarsa roman demokuraɗiyya. Saboda ga Jafaru ba ɗan ɗumama kujera ba ne. A yanzu wallahi abin da Jafaru yake yi a yanzu wallahi ya fi wanda suka shekara, 'yan majalisar da suka shekara 16 a wannan majalisar, wallahi ya fi su. Mu 'yan jarida ne, ku kun sani ba za mu muku ƙarya ba. Bincike ne muke yi kuma da bibiya. Saboda haka wallahi abin da yake yi ya fi wanda suka shekara 16 suna yi. Saboda haka muna fata Jafaru ka ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin da kake yi. Mun ga kuma irin Jafaru abin da yake yi ta fannin lafiya a wannan mazaɓa, mun ga ƙoƙarinsa. Ta fannin makarantu mun ga ƙoƙarinsa. Ta fannin ruwan sha mun ga ƙoƙarinsa. Ta fannin samar da aiki mun ga ƙoƙarinsa. Ta fannin koyar da matasa da mata sana'o'i mun ga ƙoƙarinsa. Ta fannin tallafin kuɗaɗe jari wa mata da matasa mun ga ƙoƙarinsa. Wanda yanzu in za mu ɗau sai mu kai wallahi sai mu kai sallar magariba ba mu iya faɗar rabin abin da alherin Jafaru yake yi ba. Saboda haka ba abu ba ne wanda yake ganin yake inkarin haka ko yake ganin ba haka ba, ya je mazaɓansa ko ya je jihar Taraba ya tambayi bincika, ya je ya tambaya waye Jafaru, za a gaya masa. Saboda haka akwai kuma Jafaru a daga ƙarshen muna kira ka riƙe iyayen gidanka, kamar shi Alhaji Aminu Waziri Tambuwal a matsayinsa na mai gida, mai gidanka, yayanka, uba, ka riƙe shi amana kamar yadda amana ka riƙe shi, kuma amana ce take bin ka, kuma amana ne ta kawo ka. To ka ci gaba da riƙe shi, ko da Allah ya baka wannan kujera ta gwamna, ka ci gaba da yi masa biyayya, ka ci gaba da neman shawarwarinsa domin ya baka shawarin da zaka ɗora jihar Taraba tafarki madaidaici. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A daga ƙarshe muna fata yadda kowa ya zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Yan uwana yan jarida kuma ina daɗa ƙara godiya ta musamman a gare ku. A gode, Allah ya saka da alkhairi. A sunana Muhammad Muktar Umar Bauchi, a shugaban kamfanin Delight Media Trust Abuja.
To jama'a, saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau, sai wani makon za ku ji mu ta cikin wani sabon shirin namu na Da Bazarku. Yanzu a madadin wakilinmu na jihar Bauchi Suleiman Yahaya da ya kasance a wurin taron, ni da na shirya na kuma gabatar Abbas Yakubu Yaura nake cewa mu huta lafiya.